An ce manzon Allah ya yi wannan sallan bayan fathu Makka. Sallah ne domin wato samun ɗaukaka da biyan buƙata da nufuzi da karɓuwa. Sallah ne wanda manzon Allah ya yi wannan sallar ranar da ya shigo garin Makka. Kuma magabata suka ce idan mutum yana da buƙata ya yi wannan sallan, ya nemi bukatan. Za ka yi Fatiha, ka karanta kowane sura, amma ana son a raka'an farko bayan ka yi Fatiha ka karanta ƙulhuwa, ka karanta Alam na sharah, ka karanta ƙulhuwa. A raka'a na biyu ka karanta Iza a Nasrullahi, ma'ana idan ka tashi zuwa na biyu. Raka'a huɗu ake yi, sau huɗu ake yi, sai kuma a raka'a sallama huɗu ne, raka'a takwas. An gane? Sallama huɗu ne, raka'a takwas. Ana son na farko Fatiha, Fatiha, Alam na sharah, qul huwallahu. Na biyu Fatiha, Iza jaa, qul huwallahu. Sai ya zamanto dukkan sallolin haka zaka kawo su, raka'a takwas. Bayan ka'idar sai kai wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka nasran qariban wa farjan ajilan, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka an-nasra allazi nasarta bihi rasulaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai ka karanta wannan addu'an sau uku, sai ka roki bukatanka. Wannan shine salatun nasri. Salatun nasri ana yin shi don biyan buƙata da neman ɗaukaka da neman kusanci da Allah da neman samun duk abin da kake nema a duniya. Salatun nasri manzon Allah ya yi ranar da ya shigo garin Makka, ran da aka yi fathu Makka. Don haka malamai suka ce duk wanda ya yi salatun nasri ya roƙi Allah, to Allah zai ba shi duk abin da ya roƙa a wannan lokacin. Ana yin salatun nasri lokacin da ake sallan walha, raka'a takwas ne. Raka'an farko Fatiha, Alam na sharah, qul huwa. Raka'a na biyu Fatiha, Alam na sharah, qul huwa. Ka maimaita sau huɗu, raka'a takwas, sallama huɗu. Bayan ka'idar ka sallame, sai ka karanta Allahumma inni as'aluka nasran qariban wa farjan ajilan, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka an-nasra allazi nasarta bihi rasulaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai ka karanta wannan addu'ar sau uku. Insha Allahu idan kai wannan za ka ga abin mamaki daga gurin Allah na biyan buƙata. Muna roƙon Allah ya biya mu kowa buƙata. Kuma nema duk wanda ya yi, ina roƙon ya mun addu'a. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah Ubangiji ya haska zuciyarmu da hasken imani da ma'arifa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.